Babu wanda ya gawurta a cikin wanda Allah ya faɗa Alƙur'ani in dai ɗan adam ne a mulki kamar Fir'auna. Don Allah sai da ya kirari wa mulkin Fir'auna: inna fir'auna ala fil ard, innahu kana minal mufsidin, innahu kana aliyan minal musrifin. Amma duk da wannan sai Allah ya kawo wanda yake neman, ana ta kashe wasu a can, shi kuma yana bashi abinci, ana biyan uwarsa albashi a gidansa. Wannan shine Ubangiji. Akan dalilin mulki, don kawai mutum ya samu abu ya tafi masa daidai. Tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai kai shekara 100 da barinsa duniya ba, aka samu wani mutum, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yana gwamna a Iraki, ya yi abin da alƙaluman tarihi sun ce ba a taɓa yin mutum mugu a duniya mai kalmar shahada irin Hajjaj ba. Ba a taɓa ganin wani mutum a duniya da ya yi ɓarna wa musulmi irin abin da Hajjaj ya yi ba. Ya kashe talakawa, ya kashe manya, ya kashe masu mulki, ya kashe malamai, kai ya kashe har da sahabban manzan Allah sallallahu, baya ganin mutuncin kowa. Hajjaj ne fa, saboda tsabar yadda wai yake ji da mulki, zai kwanta sai ya kira hauninsa sai ya ce, bacci ya kasa zuwa mun, ina jin hayaniya. Sai ce duk abin da, kamar yadda monita ne za a ce ka rubuta sunayen masu surutu, to sai ce je ka rubuta mun sunayen masu surutu. Sai zama duk abin da yake motsi, wallahi ko motsa kafa ka yi aka ji kayi motsi, kai ba baka sani ba, wallahi tallahi za ka bar duniya. Kazar gidanka idan ta yi kuka, ko zakaranka ya yi cara, ko karenka ya yi haushi, za a kashe shi, a kashe ka kai da ka bashi gida ya zauna. Sai Hajjaji ya ji shuru tsit, sai dai yana jin kyaf kyaf wuka tana yanka, sai ya yi bacci. Muguntar ɗan adam kenan. Al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito ya ce daga wani da ake ce Hisham ibn Hassan, ya ce malamai sun zauna 'yan bin diddigi suna kidayar a ce Hajjaj ya kashe wani, ya kashe wani, aka ɗauko rekod ana rubutawa. Ya ce wallahi sai da aka rubuta sunan mutum 120,000 wanda Hajjaj ya kashe su ba tare da haƙƙi ba. Ba fa a dalilin jihadi ba, mutum fa 120,000. Wannan shine mugunta saboda mulki kawai. To irin waɗannan mutane muna da sauran irinsu a yanzu, wanda mutum ba abin da ya dame shi in akan mulkinsa ne, wallahi za ka bar duniya don ya yi mulkin. To gara-gara wanda zai kashe waɗanda suka yi adawa da shi ko waɗanda suka nemi za su kawo masa matsala. Don Allah, ina laifin jarirai da ake sata yanzu haka malam? Duk lokacin da aka zo siyasa a Najeriya, wallahi sai ka samu lokacin da wani idan Allah ya sa ya tuba zai yi maka tambaya, ya gaya maka wani abu na sirrin abun da ya yi, ko aka haɗa baki da shi ya yi, ko aka ba shi kuɗi ya je biya kuɗin kwangilar aikin da aka kawo jariri. Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jinin ya daina ɗiga, saboda ya ci mulki. Ko a kawo yara jarirai a sa su a turmi, amma an fi so yaro da yake irin karan nan masu fitina, masu ihu, yana jin sanyi, sai a sa shi, sai a ce a riƙa kirbawa, sai an kirba sai a yi farfesu da shi ya ci saboda ya zama gwamna ko saboda ya zama wani abu. Na rantse da girman Allah wanda raina yake hannunsa, akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? To wannan shine muguntar ɗan adam saboda mulki ko siyasa.
Sannan muguntar ɗan adam a tsakanin mujtama, a cikin saboda abokanka, abokan zama, abokan hulɗa, makwabta, babu abin da baka ji a tsakanin mutane. Wane yana jin haushin wane saboda makocinsa ne. Ba batun hadisin nan ake yi da ka karanta na matar da tu'zi jiranaha bilisaniha, tana cutar da makotanta da harshenta ba. A'a, shi ba haka ba ne. Jifa zai musu a gidan, ya je ya sa a je a yi tsafin da za a yi jifa a gidan, saboda yana jin haushi, ya fi so duk unguwar ya zama shine kaɗai ake ji. Don haka wane an ga alamar zai tashi ya zama wani abu a unguwar, sai a lalata, a birkita komi na gidan. Ku ba ku sani ba, kuna ta bacci, shi kuma ya je ya sa boka yana masa aiki, sai zama duk al'amarin gidanka ya rikici, saboda makocinka kawai yana so shi kaɗai ne a cikin unguwar, ya zama in kasuwanci ne shi kaɗai ne, in boko ne shi kaɗai ne, in malanta ne shi kaɗai ne. Wannan tsakanin makota, banda tsakanin abokai. Sakamakon wane yana neman wance, ta yaya za a yi in ka da shi? Ya za a ce wane ya ka da ni? Ya za in ce wance ina son ta, ta ce ba ta so na? A yi mata sihirin da in ta je ta zauna da shi har abada ba za a sake zaman lafiya ba. Yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wace irin mugunta ce ba a yi a cikin mujtama? Wannan ba da masu mulki ba, mu tsakanin mu talakawa. Ko hasada, ko kyashi, ko gaba, duk waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya hana a kansu, sanadiyar ɗaya daga cikinsu mutum zai yi mugunta wa ɗan uwansa irin muguntar da kare na gidanku baya yi wa karen makwabtansa. Amma kai ɗan adam za ka yi wa makocinka, kai ɗan adam za ka yi wa abokinka. Abin da yake faruwa a Sudan a yanzu, manyan abokai ne guda biyu, gafarta malam, tare suka haɗa, tare suka shirya abin da ya sa aka ture gwamnatin Albashir. Yanzu kuma suka zo saboda dalilin duniya kaɗai suka rabu, duk da cewa kowa yana samun abin da yake so na duniyar, amma saboda kowa yana son sama da abin da yake samu. Yanzu ran mutane nawa ne aka kashe a Sudan suna ɗauke da azumi? Mutum nawa aka kashe ranar sallar Idi? Duk alfarman nan da ka sani na sallar Idi, kai kana masallacin Allah mai alfarma, waɗanda suke nan suna hanyar sallar Idi, a daidai lokacin kuma wani an bindige shi yana haka haka ne zai mutu, wallahi a lokacin da kake hanyar sallar Idi. Malam, muguntar ɗan adam, kuma dukkansu musulmi ne waɗannan mutane. Wannan shine abota inda take iya kaiwa.